Faja'a rajulun minal mushrikina, sai wani mutum ya zo daga cikin mushrikai. Kun ga yanzu an bashi abubuwa guda biyu ko? Can an ce a arabiyu mutumin ƙauye, nan kuma aka ce me mushriki, kun ga ba musulmi ba ne. Kuma kar ku manta Allah ya faɗa mana siffan mutanen ƙauye ko? Al'arabu ashaddu kufuran wa nifaka, ko kafirci ne na ƙauye yafi muni. Eh, shi yasa nake faɗi sai ina karatu wa mata sai in faɗa musu sai su yi ta dariya. Suna ce wannan ɗan fulanin hala ya ji daɗin gari ne ko ya oho. In ce in ka zo in kasance kanka a gari kai ta addu'a kar Allah ya mai da kai ƙauye. Ko ba haka ba, zama cikin gari rahama ne, ƙauye kuma azaba ne. Domin Allah ya ce ƙauye an fi tsananin munafinci kuma an fi tsananin kafirci. Ka je ka ga ƙauye ake tsafe-tsafe ana an fi binne-binne. Yanzu za ka ga mutum da birni in yana neman matsafi na gaske ƙauye yake tafiya. Eh? Naka ƙauye ba kyau. Sai ma ba an gane. To yanzu mutumin na ya haɗa siffofin ga shirka ga ƙauyanci, kuma shi ya zo kan manzo Allah da takobi. Kuma kan san tunda suna da menene za a ce kaushin hali ga jahilci babu tausayi. Ina tan gane ana sa nuna maka siffofin shi ne, amma ya zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi ya dogara da Allah, Allah ya kare shi daga sharrinsa. Sai ya ce wasaifu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu'allaqun bishajara, takobin annabi yana rataye akan bishiya, faktaratahu sai ya zare shi, fakala ya ce takhafuni, sai ta da manzo Allah ce kana jin tsoro na ne? Wai sai yayi isgili, kana jin tsoro na ne? Qala la, annabi ya ce ba na tsoron ka. Bai kamata ka ji tsoro ba ai. Eh, wanda yake da Allah baya tsoron kowa sai Allah. Ina tan gane, akwai tsoro na ɗabi'a, akwai tsoro na imani da tauhidi. To tsoro na imani da tauhidi Allah kaɗai ake yi wa. Tsoro na ɗabi'a kuma wannan babu laifi, kowa zai iya jin irin tsoron, har annabawa. Ina tan gane. Wa zai tuno misalin irin wannan tsoron? Eh, Annabi Musa da ya jefa sanda ta zama macijiya, ai ya tsorata. Me Allah ya ce mishi? La takaf, kar ka ji tsoro, kama ta da hannunka za ta dawo yanda da take. Ina tan gane. Annabi Ibrahim da ya ga ya kawo baki mala'iku abinci, bai san mala'iku ba ne, ya gansu samari zarata, ya kawo abinci sun kice, ya ɓoye tsoro a zuciyarsa, an yi nan mutanen kirki ne kuwa ko ‘yan bindiga ne kai suka zo ziyara. Ina dan gane. Sai Allah ya ce mishi, sai da suka fahimci yanayinsa, ya gaso bijimi, ya gaso nama, ya dafo nama, an kawo musu ijil, ya musu welcome, don annabawa suna da karamci. Sai ya kasance bayan wannan sai ya gaba su ci ba, sai ya tsorata. To sai suka fahimci ya ɗan ji tsoro, sai suka ce kar ka ji tsoro, mu ɗan aikan Ubangijinka ne, za mu je halakar da mutanen Annabi Ludu ne masu yin luwaɗi. Ina ta gane. To kun ga nan ma me annabi, to wannan tsoro ce ta me, ta ɗabi'a. Annabi Musa an taru an yi mitin a fadan Fir'auna za a kashe shi. Wani ya zagayo ya ce mishi innal mala'u ya tamiru bika, manya-manyan nan sun zauna suna mitin, ana maka mungun shiri za a kashe ka, ina baka shawara ka gudu ka bar gari. Ya fita ya gudu ya tsallaka ya bar gari. Eh, shi yasa wani malami mai basira, duk da yana da abun dariya, amma na ga fikihun shi lokacin mulkin Jonathan. Kun san bom yana tashi, in malami ya yi magana shi ma a kai mishi hari ko? To sai aka je aka kai mai hari, DSS suka je za su kama shi, sai samu ya tsallaka ya tafi. Sai daman hala yana da bizansa ya gudu ya tafi Saudiya. Sai da komai ya lafa ya dawo. Wasu sun san labarin ai. Sai aka zo aka hira da shi, aka ce mala, aka ce ka gudu, ya ce a to na fi Annabi Musa ne. Kaga akwai fikihu a nan. Amma kai wawa kai sai ka zauna a kashe kawai kai jarumi, ba haka ake yi ba. Eh, ai shi in ka karanta addini zaka koyi abubuwa da yawa. Allah ya sa mu dace.